Za mu tashi a tafsirinmu a Ayuba ko? Na. A Allah ce واذكر عبدنا أيوب. Har yanzu Allah ta'ala yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarukan annabawa, manzanni wanda suka rigaye shi, da kuma irin haƙuri da suka yi da al'amuran rayuwa. Wannan haƙurtarwa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ma irin ƙalubale da yake gamuwa da shi. Allah ce واذكر عبدنا أيوب. Shi ne kisa ta uku kenan ko? Allah ce ka tuna bawan mu Ayyub. Allah ce bawan mu Ayyub. Wannan bawan mu da Allah ya faɗa don girmamawa ne. Ma'ana idafa ce khususiyya, bawan mu. Ma'ana bawa wanda ya isa sunansa bawa. Bawan Allah ne wanda ya yi bauta da Allah ya cancanci shi bawa. Ma'ana ba bawan Allah wanda yake gama gari ba, da kafiri da musulmi. Eh, ka tuna bawan mu Ayyuba. Idh nada rabbahu, yayin da ya kirawo ubangijinsa, ma'ana lokacin da ya roƙi Allah, ya ce inni massani shaytanu bi nusbin wa azab. Hakika shaytan ya shafe ni da wahala, wa azab, da kuma azaba. Annabi Ayyub ya yi wannan addu'a lokacin da bala'i ya saukan masa. Ya zauna a cikin wannan bala'i shekara 18. Allah ya yi shi mutum ne mai dukiya, mai yawan 'ya'ya, lafiyayye. Amma da Allah ya tashi mai jarabobi, sai da Allah ya masa dukkanin jaraba ta rayuwa, kuma ya ci wannan jarabawa da Allah ya yi masa. Dukiyarsa ta ƙare gabaki ɗaya, ‘ya'yansa gabaki ɗaya suka mutu, duk babu ko ɗaya. Shi kuma Allah ya jarrabe shi da cuta da rashin lafiya. To shine ƙarshe sai ce inni massani shaytan. To da yake annabin Allah ne, ya san yadda ake wa Allah ladabi. Ina ɗaya daga cikin abubuwan da za mu koya, yadda ake wa Allah ladabi. Allah shi ke ba da cuta, shi ke yaye ta. Amma duk abu wanda yake mai muni ba a danganta shi zuwa ga Allah ta adduban lillahi, domin ladabi ga Allah, wanda shine irin yare na annabawa. Kamar da Annabi Ibrahim ya fara ko a cikin Ibrahim, inda yake cewa wa idza maridtu fa huwa yashfi. Yace in dai rashin lafiya, shi ke ban lafiya. Bai ce in ya sa min rashin lafiya kuma shi ke ban lafiya ba. Wa idza maridtu, in ne rashin lafiya, fa huwa yashfi, shi ke warkar da ni. Yana bai danganta sa rashin lafiya ga Allah ba, amma ya danganta warkarwa zuwa ga Allah. Wannan al'adabu ma Allah kenan. Ya kamata mu ma mu koya lokacin da za ka yi khitab lillahi ta'ala, kasance wanda yake ya san abin da ya kamata. Yi ladabi, ya ce shaidan ya shafe ni bi nusbin, da wata wahala, wa azab, da kuma wata azaba. Yana cikin azaba. To lokacin da ya kai wannan shekaru, Allah ya nufin ya yaye masa. Bayan ya ci irin jarabawa da Allah ya masa, Allah ya ɗaga matsayinsa da wannan cin jarabawa da ya yi. Da Allah ya kawo waraka, Allah sai ya sanya waraka ta kasance da wani sababi. Wanda Allah da ya ga dama kawai shi kenan, mai kun fa ya kunu, kawai sai ya samu lafiya. To amma lamarin Allah ba haka yake ba. Allah yana sa sababi in zai yawa. In ya ga dama kuma sai ya babu sababi. In ya ga dama kuma sai ya sababi. Haka tsarin Allah yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sanda za a yi tafiya da shi, za a yi Isra'i da shi, za a yi miraji da shi, sai aka yi tafiya da shi ta ban mamaki. Aka kawo buraka, aka yi tafiya da shi. Tafiyar da ake kwana da kwanaki, aka yi ta a wasu awowi. Amma da manzon Allah zai hijira daga Makka zuwa Madina, Allah sai ya sanya kan cewa wannan annabi zai tafi a ƙasa. Saboda hikima, Allah da ya ga dama sanda zai hijira sai a yi masa irin wancan. Amma Allah sai sanya masa sababi. Kuma Allah yana sanya irin wannan sababi Ma bayi, wato sauran al'umma manzon Allah, sauran bayan Allah, in za mu yi abubuwa mu dinga riko da sababi. Shi yasa jagoranmu mafi yawan al'amuransa ake sanya masa sababi. Haka annabi ya tashi daga Makka ya tafi Madina, kuma dukkanin sababi da ake bi na azira kada abokan gaba su tadda shi, sai da manzon Allah ya yi haka yayi, saboda galibi a koya mana yadda rayuwa take. Ya je kogon Sauru, ya wajen kwana 3, ya fito, ya tashi, ya kama hanyar Madina, ya je haibar Ummu Ma'bad, nan wajen ya zauna, abinda ya gudana ya gudana na mu'jiza da ya nuna. Daga nan ya tashi, aka ɗaukar tafiya, aka yi tafiya da shida shi na Abubakar As-Siddiq. To haka, to Allah da ya ga dama kawai kawai sai ya shi a Madina, amma ba haka Allah ya so. To nan Allah subhanahu wa ta'ala sai kawo annabi Ayuba sababi, sai ya sa masa sababi. Me sababin? Yace urkud birijlik, ka hauri ƙasa da ƙafarka, ka shuri ƙasa da ƙafarka, ka shuro ta haka. Yana shura kuwa sai ga idan ruwa ya fito yana bubbuga. Allah ce haza mughtasal, to wannan abun wanka ne, baridin mai sanyi, wa sharab, wannan kuma abin sha ne. Ma'ana ga ruwa nan, kai wanka ka sha. Eh, ka tana ma haka ake magani ko maganin kuraje, kai wanka ka sha. Eh, to ka ji da ka samu kai wanka ka sha. Kai Ubangiji ko kai wanka kuma ka sha. Eh, kai wanka wato saboda rashin lafiyar da ya fito ya warke. Ka sha kuma wanda yake cikin ciki ya fito. Ƙwayoyin halitta da suke kawo wannan cuta na cikin ciki a sha su mutu, wanda suke waje kuma a yi wanka su mutu. A sha a yi wanka. Allah ce haza mughtasal, wannan abun wanka ne, ruwa ne wanda za a yi wanka, baridin yana da sanyi amma ba mai cutarwa ba, wa sharab, da kuma abun sha. Nan da aka ce abun muktasalun baridun, aka ce wa sharab, ma'ana abin sha ne kuma abun wanka ne. Wasu daga wasu malamai su ce ma'ana ruwan kamar wato maɓuɓɓuga biyu ce, ga wanda za a yi wanka, ga wanda za a sha. Wasu su fasara kan ce a'a, maɓuɓɓuga ɗaya ce, ruwan ne guda ɗaya, shi za a yi wanka kuma shi za a sha. Haza muktasalun baridun wa sharab. To yayi wannan, ya dinga sha yana wanka, Allah shi ba shi lafiya. An gama da mai kenan, an gama da rashin lafiya. To sai kuma ‘ya'ya da dukiya. Allah ce wa wahabna lahu ahlahu, sai muka yi masa baiwa da iyalinsa, ma'ana ahalinsa da suka mutu. Allah ce sai muka yi masa baiwa, muka dawo muka bashi ahalinsa, wa mithlahum, da kwatankwacinsa, ma'ahum, tare da su. Ma'ana da ya haƙuri da muka tashi iyalinsa, ‘ya'yansa wanda suka rasu, sai muka bashi irinsu da kuma kwatankwacinsu. Ma'ana idan su bakwai ne, yanzu an bashi nawa? 14. In su 10 ne, yanzu an bashi nawa? 20. Saboda me? An baka su kuma an ma ƙari. Ga ƙari an maka, domin ka san Allah karimi ne. Ina da cikin sunan Allah karimi, ina ƙarancin Allah kenan. Da aka tashi masa sakayya sai aka ninka masa. Aka ninka masa. Allah ka ba mu karamcinka. Allah karimi ne. Shi yasa idan ka riƙe shi za ka kallon karamci. Malamai wasu nan a tafsiri irin su Hassan al-Basri suna cewa tunda Allah ce wa wahabna lahu ahlahu, muka yi masa baiwa da ahalinsa, ma'ana waɗannan wanda suka mutu su aka dawo da su. Haka wasu malamai suka ambata. Wa mithlahum, aka ba shi wasu ƴaƴa irin wannan, ko kuma aka ba shi jikoki bayan waɗannan ƴaƴa, ma'ana ga ƴaƴa ga jikoki. Wasu kuma suna cewa a'a, muka yi masa baiwa da ahalinsa, ma'ana wasu aka ba su, ba ai wanda ya mutu baya dawowa. To haka za ka ga malamai suna faɗa kan cewa a'a, ahalinsa na da ne aka dawo da su, ko wasu iyalin aka ba su, aka ba shi aka ƙara masa, ko na da ne suka dawo kuma aka ƙara masa.
Kuma wanne ne wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ce rahmatan minna, mun yi wannan saboda rahama daga wajenmu, saboda jin kai daga wajenmu, saboda haƙurinsa da kuma ikhlasinsa. Allah ce ya faɗi dalilai guda biyu. Na farko, jin kai daga wajenmu. Wannan ya shafi wa kenan? Ya shafi Annabi Ayub. Sai ce wa zikira li ulil albab, don kuma wa'azi ga ma'abota hankali. Ma'ana mu kuma wannan ya zama wa'azi gare mu. Ta yaya zai zama wa'azi gare mu? Ta hanyoyi da dama. Hanya ta farko shine wanda idan Allah ya jarrabe ka da wata cuta, ka yi haƙuri, ka yi ikhlasu, za ka sami girma a wajen Allah. Da cikin jarraba shine duk girman da Allah ya baka, Allah yana iya jarraba ka. Kada ka ce a'a yanzu kamar ni, a'a, to ga wanda suka fi kowa daraja annabawa, amma ga irin inda Allah ya musu, ga irin inda Allah ya musu, Allah ya sa mai cuta. To kada wani misali a ce a'a to yaya haka, wai shi ba malami ba ne ba, amma har yanzu abu ba a cewa komai. A zanzu ilimin duk malamin sa ai bai kaiwa ba, bai kai Annabi Ayuba ba. A ce a to ai gashi babban malami ne shi, a to shi ba shi da laƙani ne, eh ba shi laƙani ne, a'a to ba shi ne ake zo ake yi mutane addu'a ba, eh to da addu'a ka ba kai Annabi Ayuba ba. To ko kayi addu'ar Allah yana iya jirkinta ta, domin jarrabawa da Allah yake so yayi bai yi ba, zuwa su bai yi ba. Eh, matsayin da ake so a ɗaga ka baka ɗagu ba, eh kana cikin halin abin nan alƙabdu ko akwai albasudu, akwai alƙabdu a wajen islahin salihan bayi. Eh, in kana cikin albasudu sai a ta buɗa maka, kana cikin kullu cikin lafiya, ka kwanta bacci ka ce a hankali ya waye, wallahi lafiya ce, an samu lafiya, eh, an samu wadata, akwai abinci, akwai zaman lafiya. Kana taɓa wani abu sai ka ci riba Allah, kana siyo kaya, albasudu kenan. Eh, akwai kuma alqabdu. Eh, mutum Allah kuma bawa ina cikin damƙa ta Ubangiji, ana jarrabarsa. Wani aka fi so? Allah ya ce rahmatan minna, rahama gare mu da kuma tunatarwa ga ma'abota hankali, da wa'azi ga ma'abota. Wannan zama wa'azi ne ga masu hankali. Kaga ashe kenan masu hankali su suke wa'azantuwa da abin da ya kamata a wa'azu da su. Amma za a ga wani ba shi da hankali, sai ga irin wannan sai bai zama wa'azi gare shi ba. To Allah ya ce wa khudh bi yadika dhikran. Muka ce da shi, Allah ya ce mu ce da Annabi Ayyub, ka kama, ka damki dhikisan, wato ka damki tarin ciyayi, tarin ciyayi ka damka bi yadika da hannunka, ciyayi sai ka damke su haka, fadrib bihi, ka yi duka da shi, wala tahnas, domin kada ka kare rantsuwarka. Kai da gani kai ka san abin da ya faru. Ko abin da ya faru a nan, matarsa ta yi masa laifi a lokacin da yake rashin lafiya. Daga cikin laifin ta yi masa laifi, wannan shine ittifaqan. Wasu na cewa laifin da ya yi masa shi ɗin ne ya sa mata wasu wasu. Lokacin da ta zo ta ce, ah, to shi abin nan, a wannan irin rashin lafiya da yake fama da ita, wannan wani irin bala'i ne, ya shi wannan bala'i zai kare ne, an ta yin bala'i haka, irin wasu wasu na shaidan. To wannan sai ya sa mata wasu wasu. Tana zuwa gurin Annabi Ayyub sai ta irin wannan. Wannan bala'i shi zai yaye ne, wannan wani irin bala'i ne, shi wannan bala'in zai yaye. To sai ta ga cewa ta yi rashin ladabi. Ta ce wai yaushe zai yaye ne, an ta yin abu yaushe zai yaye ne. Ina ganin a'a, wannan kamar an yi wa wanda zai yaye din rashin ladabi. Sai ya fushi, ya ce in na samu lafiya sai na yi miki bulala 100. Eh, saboda kin yi su'ul adabi. Kaji bayan Allah. Kaga wato ga ta ba shi da lafiya, tana jinyarsa bata gajiya ba, amma ya zai bulala 100. Kaga matan yanzu ce haba ka isa, duk fama da nake da kai, kana nan marizunka. To kaga daga ji kai ma ka san ita ma baiwa Allah ce, baiwa Allah ce.
To sai shi zai miki bulala 100. To bayan ya samu sauƙi, to sai Allah yake so ya sauƙaƙa wannan abin da ya yi, domin tunda ya yi alwashi ko kuma ya yi rantsuwa, to a nan sai ya yi kafara ta kama shi, ko ya aikata hakan ko kuma kada ya aikata, amma sai ya yi mai, sai ya yi kafara. To Allah kuma ya ce Allah kuma baya so a azabtar da ita domin baiwa Allah ce. Shi kuma ba Allah baya so ya yi kafara domin ya yi ne dan shi, dan kishin Allah ya yi haka. To Allah sai ba shi mafita. Eh, shi sa idan ka ba Allah, Allah sai ba ka mafita a wajen. Allah ka ba mu mafita din girman zati. Tunda Allah ya ce to wa khudh bi yadika bikitan, ka kama tarin wato ciyayi, kana ka damƙe su, ina damƙa sai damƙo guda 100. To sai ya daki matarsa da wannan, shikenan an gama, shine bulala. Eh, Allah ya kawo mafita. Allah shi wala tahna. Eh, ba sai an kare rantsuwa ba, ba sai an yi kafara ba. Eh, haka Allah ya ce. Allah ce saboda me? Allah ce inna wajadnahu Sabira. Hakika mun same shi mai haƙuri. Allah da kansa ya ce mun same shi mai haƙuri. Banda annabawa, suwaye suke samun irin wannan ta goma shi da shaida daga wajen Allah, tazkiyatun min Allah. Ka samu tazkiya, ka sami yabo, ka sami jinjina, ka samu tsarkaka daga mai duka. Inna wajadnahu Sabira. Allah ce mun saƙiƙa mun same shi mai haƙuri. Ni'mal abd, ma dalla da bawa annabi Ayyub, innahu awwab. Hakika bawa, hakika mai yawan komawa ne zuwa ga Allah da tuba da mai da al'amura zuwa gare shi. To bayan an gama magana annabi Ayyub, sai aka ƙara tunatar da manzon Allah, wanda kuma albarkacinsa ake tunatar da mu. Mu ma mu ji bayan Allah, idan muna tafi da rayuwarmu mu dinga tuna su, muna kwatanta su a rayuwa, domin wannan shine amfanin Alkur'ani. Kana jin wa'azi, kana kwatanta shi a rayuwa. In an shiga bala'i, in an shiga rashin jin daɗi, ka tuna bayan Allah wanda suka shiga jin daɗi. In an samu wadata, ka samu bayan Allah da suke da wadata, me suke yi? In ana tuna irin waɗannan, daman amfanin da Allah ke gaya mana wannan kisar wannan annabawa, domin mu kasance mutane masu kirki, masu mutunci, masu sanin ya kamata. Da haka ne kuma za mu gamu da Allah lafiya. Allah sa mu gamu da Allah lafiya. Wa zkur ibadana Ibrahim, ka tuna bayinmu Ibrahim, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, ulul aidi, ma'abuta ƙarfi, wal absar, da kuma abin wal absar, da gane abubuwa, da fahimta da gane abubuwa. Ma'ana wa'annan bayi naka suna so, kuma baiwa da Allah ya musu, suna da ƙarfi gurin ibada. Sannan bayan ƙarfi gurin ibada kuma suna da al'absar, ma'ana suna da fahimtar addini, suna da ganewa. Allah ya ba su wannan. Ma'ana ana cewa Allah ya ba su ga ilimi, ga aiki da shi. Allah ya ba su ilimi, ya ba su aiki da ilimi. Allah ya ba su fahimta da ganewa. Ka san Allah ya baka fahimta da ganewa baiwa ce. Musamman Allah ya baka fahimta ta addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah ya nufin alheri da shi sai ya fahimtar da shi addini. Ya kasance faqihi ne, yana gane abubuwa. Allah ya to wa'annan suna da ƙarfi wajen bauta wa Allah, kuma suna da fahimta da gane abubuwa. Kuma Allah ce inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrat da hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kaji kuma ne yabo. Allah ce lalle akhlasnahum, min keɓance su, bi khalisatin, da wata keɓantacciyar sifa, da wata keɓantacciyar ɗabi'a, mun keɓance su, suna da ita. Wata ɗabi'a ce? Allah ce zikirar da, suna da tuna lahira. Zikirar da, suna da tuna gidan lahira. Allah ce mun ba su wannan ɗabi'a. Annabi Ibrahim yana da tuna lahira. Annabi Ishaq yana da tuna lahira. Annabi Yaqub yana da tuna lahira. Irin wannan kaji Allah yana yaban su, da zaka ba ayoyin Alkur'ani zaka yi tsinto irin waɗannan abubuwan da Allah yake yaban su da shi.
Ma'ana Allah ya ce ya ba su ɗabi'a ta tuna lahira. Ma'ana wanda Allah ya ba shi yana tuna lahira, yana tuna mutuwa, yana tuna hisabi, yana tuna wata ran baya nan, wata ran yana cikin kabari, wata ran zai tsaya a gaban Allah, wata ran za a auna ayyukansa, wata ran zai hau kan sirati, wata ran zai yi kaza, wata ran zai yi kaza. Mutum yana irin tuna irin waɗannan al'amura, ba za ka same shi da yana ta zage mutane ba, ba za ka same shi da cin mutuncin mutane ba, domin ya san akwai ranar hisabi, akwai ranar da za a aiko ɗebo ayyukansa masu kyau da marasa kyau. To mutumin da yake yawan tuna lahira, to wannan Allah ya masa babbar baiwa. Allah ka sa mu kasance masu tuna lahira. Allah ya ce wa inna lahum indana, hakika su kuma a gurinmu da minal mustafaini, suna daga cikin zaɓaɓɓun bayan Allah, al-akhyar, keɓantattu, zaɓaɓɓu nagartattu. Allah ya ce wadhkur Isma'il, haka ne ya Rasulullah, ka tuna ƴan uwanka annabawa, ka tuna annabi Isma'il, dama kai jikansa ne ko? Wal Yasa, ka tuna annabi Al-Yasa, wa Zal Kifl, da kuma Zulkifl, wa kullu, dukkanin waɗannan annabawan min al-akhyar, suna daga cikin nagartattun zaɓaɓɓun bayan Allah. Allah ce haza zikr, wannan labarurka da muke baka da wannan sira ta wannan manzanni masu girma, haza zikr. Allah ce wannan tunatarwa ce, wannan tunatarwa ce. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. To ba ma su kadai ba, wannan tunatarwa ce aka dan faɗa maka su, amma hakika ga masu tsoron Allah da su da waninsu da husna ma'ab. Allah ya ce hakika suna da kyakkyawan makoma, suna da makoma mai kyau. Wacce ce makoma mai kyau? Allah ya ce jannatu adani, su ne aljannatai na dawwama, wato gidaje na dawwama. Allah yana kiran gidan rahamarsa da jannatu, wato gona ko lambu. Ba don kuma saboda galibi lambu ko gona su ne ake tanadar nau'o'in abinci, ake tanadar nau'o'in na dabbobi da tsuntsaye, kuma akwai furanni, akwai kayan alatu. Shi zai ala kiransa jannat. Kuma ne ce jannatun, aljannatai, ma'ana suna da yawa, adadin na dawwama, ma'ana gidajen ni'ima ne da in an shiga ake dawwama a cikinsu, ba sa karewa. Saɓanin gidan duniya, duk wata ni'ima da bawa yake so a gidan duniya, in ma an bashi, to ko ya tafi ya batta ko ta tafi da bashi. To amma na aljanna ita ba a haka, jannati adani. Allah ce mufattahatan lahum al-abwab, wanda su kuma ababan buɗewa ƙofofi ne gare su. Ma'ana lokacin da suka taho, mala'iku suka hango zai shigo aljanna, kafin su zo an buɗe musu ƙofa saboda girmamawa. Ba sa yin jira, in an yi jira ba girmama su ba kenan. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Lokacin da za a wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara, wato za a rako waɗanda suka yi tsoron Allah tarago tarago a cikin suratul Zumar ko za ta tarago tarago, wannan tarago sun zo ‘yan aljanna ne, wa'annan sun wuce, ga wa'annan sun wuce, ga Aisha wal Qur'an su ma sun zo sun wuce, insha Allah, tarago tarago hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo ƙofar aljanna, wa futihat abwabu, an riga an buɗe ƙofar, ba za su yi jira ba. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin aljanna ce sai mutu, ma'ana tsarki tabbata gare ku, fadkhuluha khalidin, ku sai kuna masu dawama a cikin ta. Allah ka ba mu wannan gidan girman zati. To shine Allah ce mufattahatan lahum al-abwab, ma'ana kofofin abu da suke, muttaqiina fiha, suna kishingide a cikin aljanna, ma'ana suna kishingide akan gadaje, yadkhuluna fiha bi fakihatin, Suna neman a kawo musu dukkanin wani kayan marmari kathiratin mai yawa. Ya an kawo musu mangoro, an kawo musu gwaiba, an kawo musu kathiratin, kayan marmari masu yawa. An gane ko? Ba nan duniya ba kace kuɗi na bai kai ba, bi za a bani. Wannan kathiratin masu yawa. Wa sharab, haka nan da ababen sha su ma masu yawa. Ai bi fakihatin kathiratin wa sharabin kathiratin, ababen sha masu yawa, sannan ga kuma kayan marmari masu yawa. Allah da kan mu aljanna. To mun ja karatu da yawa ko? Subhanallah.